Wani ya gane ni ya ce yin aure na zai idan in bai yawo. To ko da ya aure ina samun cikin wanga ɗan ɗan, daga nan ya gudu ya tahiya ta. To ko ma da na haihu ko biki ba amma ba, kuma yanzu ga ya asibiti duk abubuwan da aka so ba ni da su ba.
To bayan an ɗaura auren da shiya, kun taɓa kin san yan uwa ne?
Ban taɓa zuwa ba wallahi. Bai taɓa cewa
Wani ɗan uwa ne bai taɓa zuwa wurin ki ba? Kimanin shekarar kuna ko watan kuna tare da shiya?
Yanzu shekara ta 2.
Kuna tare da shiya, ko ba ku taɓa zuwa wurin yan uwa ne ko yan uwanki ba?
Kuma in na tambaye shi cewa haka tun da son ka kashi nan ya yi karatu da bai ba kama yawo ne sun ka hita batu ne.
Ta asibitin ga sun haɗi mana wani abu da kin kai yankuri, me kin kai yankuri?
To da tahiya zan yi, ni ce ko ba a sallame da ba, tun da in ni daɗe ina kwana nan kullum safe sai an biya kuɗin gado, kuma ban zuba wani aiki da aka yi mai saboda ba maganin da za a mai aikin gada shi. Duk son ka zo ana tambaya ina sauran magunguna, in ce babu. Jini da aka so nan da na hayyo ko awon majinin ba a yi ba saboda ba kuɗin shi.
To da kin kai yunkurin gudu, ba ke jin tsoron kila in kin gudu ki je can kila ɗan ɗan ya rasu haka?
To ni dai da haka nan ne yanke shahara, ni ce ko da rasuwa zai yi kwamma in ta yi.
To Allah shi kyauta. A masu kallon mu, hakika labarin wannan bai Allah labari mai tubar tare da hankali. A asalinta 'yan bindiga sun haka shi mahaifinta daga Ɗan Sado da ke ƙaramar hukumar mulkin Maru ta jihar Zamfara, wanda hakan ya sa da ita da mahaifinta sun kai gudun hijira zuwa Gusau domin tsira da rayuwarsu. Wanda bayan sun zo a garin Gusau suna yawo, suna bara, suna neman abincin da sun ka ci. Wani ban Allah ya zo ce zai aure ta, ganin tana da kurciya kuma ga ya tana yawace yawace, wani abu zai iya samun rayuwarta. Wanda hakan ya sa ba tare da binciken kowane ne mijin ba, an ka ɗaura masa aure. Wanda bayan an yi auren ya mata ciki, ya gudu ya batta da cikin tare da wanda ta haihi ɗan ɗa yaro ga na ɗan kimanin watanni 3. Wanda bayan ta haihe shi, kasancewar suna kwana ne a cikin ɗakin kwano, sai ya kama yaro. Yanzu an kawo shi asibiti, wanda batar kuɗin za ta ci gaba da kula da lafiyar wannan yaro. Wanda an kawo kullum ana rubuta mata maganuka, wanda ta je neman tallafi a wajen malamin addinin Musulunci ya tallafa mata an sai maganin. Amma yanzu abin da za a ci gaba da kula da yaron, akwai aune aune na jini, za a ƙara mai jini, akwai aune aune kala kala da an ka baya a yi, da kuma sauran maganukan da za a sayi, duk babu su a wannan wuri. Wanda abincin da ta ce ma sai dai in makotanta da ke wannan asibiti sun gani su taimaka mata da abincin da ta ci. Wanda har yunkurin mata gudu ta bar wannan asibiti ta yi, duk da halin masihar da halin da ɗanta yake ciki, kasancewa likita sun ce ba yiwuwa a sallami wannan yaro kasancewa cikin halin da yake ciki na rashin lahiya. Amma duk da haka ta yunkurin ta tsere ta bar wannan asibiti, wanda ma'aikatan wannan asibiti suna tare ta sun kana ta gudu, wanda sun ƙoƙari an ka sanar da mu halin da abun yake ciki. Wanda mun zo mun ɗauki mun tattauna da ita, wanda za ku tattauna da mun kai da ita akan halin da take ciki. Mun sani cewa da dama mukan aza bidiyo a wannan kafa ta mu, kuma al'umma sukan taimaka wa duk al'ummar da mun ka dora mu kusan kashi 99. Wannan bai Allah tana daga cikin irin wannan mutane wanda sun ka cancanci a taimake su. Ga wanda zai taimaki wannan bayan Allah, zai wannan bayan Allah zai iya zuwa wannan asibiti kai tsaye mai suna Federal Medical Center da ke garin Gusau, a ma'ana asibitin gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, ko kuma mu ce Jambulo kamar yadda ake kiranta. Tana na a ɗakin kula da ƙananan yara mai suna Pediatric Ward a nan cikin wannan asibiti. Wanda kuma ke nesa yana so ya taimaka ma wannan bayan Allah, zai iya kiran wannan namba kamar haka: 08069807496 domin taimako wannan bayar Allah. Ko kuma wanda ke so ya turo tallafi ne, komai karanci ne, zai iya turo tallafi ne domin ci gaba da kula da wannan yaro a lambobi kamar haka: 1026667804. Bankin UBA ne, sunan da ke ɗauke ga wannan banki shine Mai Biredi Media Consult. Mu taimaka domin ceton wannan yaro. Mai naira ba ta yi kaɗan ba, kuma naira duk abin da Allah hore mutum zai iya tallafa domin ceto wannan yaro wanda mahaifi ne ya gure ya bashi kuma bata san kowa na yan uwan shi ba. Ga dai cikakken zanta da mun kai da wannan baiwar Allah a wannan asibiti akan halin da take ciki, da kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin yaro na Human Rights Defenders da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka ma wannan baiwar Allah. Ga cikin zanta da mun kai da ita. Me a sunanki?
Maimunatu.
Shekarun ki nawa?
30.
Ga ki a asibiti. Da farko ke asalin yana ce?
Ɗan Sadau.
Me ya kawo ki garin Gusau?
Mijina an ka kashe. Barayi. Barayi sun ka kashe mijina.
To da kin ka zo garin Gusau me ya kasance? Da kin ka zo garin Gusau me ya kasance?
A yawo muka yi muna bara. Sai wani ya gane ni ya ce yin aure na zai idan in bai yawo. To ko da auren ina samun cikin wanga ɗan ɗan, daga nan ya gudu ya tahiya ta. To kuma da na haihu ko biki ba amma ba, kuma yanzu ga asibiti duk abubuwan da aka so ba ni da su ba. Kuma yanzu ma ko bashi ana biya ta nan cikin asibitin da yawa. Can ma inda naka kwana ɗaki ne na kwano kamar kana waje gangaren gulbi.
Ku nawa kwana ɗakin?
Daga ni sai wata tsohuwa a ciki.
A asalin ɗakin, ɗakin wani ne?
Nuya an ka bashi nan wata da an ka sai ma gida tsunami. Sai ta ce to tun da an sai musu wani ni in gyara wannan in zauna da yara.
Baya ga wannan yaro ɗaya nawa a gare ki?
Baya wa'ancan marayu su huɗu ne, shi wanga shi ɗaya ne baban nashi ya tahiya ta.
Duk kina tare da su yanzu ko da shi ɗaya tare da kiya?
A'a, ina nan tare da su, suna nan gidan maƙotanmu. Yan mata ne, sauran ma an sa su boko ta kyauta.
Ta kyauta ko? A shi wancan mijin naki wanga wanda kin ka aura, shi ɗan ina ne?
To ni ya ce masu ma gudun hijira sun ka hito daga Jangebe. Can ƙauyen Jangebe wani gari. To haka nan ɗaya ce.
To da za a auren ki, iyayenki sun sani?
A'a, ba su sani ba, sai dai nan wurin an ka ce ai ana zuwa masallaci. Ya tafi shi da kai ne masallacin Rabi'a ya faɗi. To haka nan ɗaya.
Sai an ka ɗaura auren. To bayan an ɗaura auren da shiya, kun taɓa kin san yan uwa ne?
Ban taɓa zuwa ba wallahi. Bai taɓa cewa ita.
Wani ɗan uwa ne bai taɓa zuwa wurin ki ba? Kimanin shekarar kuna ko watan kuna tare da shiya?
Yanzu shekara ta 2.
Kuna tare da shiya? Ko ba ku taɓa zuwa wurin yan uwa ne ko yan uwanki ba?
Kuma in na tambaye shi cewa haka tun da son ka kashi nan ya yi karatu da bai ba kama yawo ne son ka hita batu ne. Haka nan ya cika ce mu.
Baki taɓa, baki san kowa nashi ba?
Ban taɓa.
To yanzu wannan yaro da kin ka haifa, wata ne nawa da a haifa?
Yanzu duka watan shi 3.
Ko suna ba mai ba? Wani hali yake ciki yanzu haka?
Yanzu majina ce ka taushe mai gaba. Nan wurin bai iya numfashi daidai. Yanzu ma ba a daɗe da cire mai wannan roba ba ta jan numfashi. Sannan yanzu magunguna dai da yawa duk an rubuta. Komi ce aka yi aje a sauko a hita waje da ibar jini har da jini za a samai. To mu nan wurin ko ma abinci sai ma 'yan mutanen asibiti sun ba mu. Kuma ga sun ce bai yiwuwa a sallame shi haka nan niya. Jinin ma da ga son ka ce suka so ne. To sai ga bai samu, kuma sun ce suna son hoto har biyu da na gaba da na ko ƙirji. To duk ba dai abin da an kai. Kuma an ga magungunan da Malam Umar Kano mai sau mana son ƙari.
Tun yaushe maganukan na ƙare, kuma tun yaushe an ka ce a yau hotunan?
Hoto tun shekaran jiya suka biya, duk sun ka zo sai sun ce ina abin da sun ka ce a yi. In ce har yanzu ba a samu kuɗin ba.
Yanzu babu magani, babu hoton, ba
Kwalayen nan ba komi ciki da sun ƙare.
Me ya sunan na asibiti da kuke?
Abu Gajan Bulu.
FMC ko? To da ƙarshe wani kira zaki ga al'umma duk wanda ganga bidiyo ya shigo ya taimaka miki domin ci gaba da kula da yaron ki har ya samu lafiya?
To ni dai ina neman a taimaka min duk wanda Allah hore min.
To Allah sa mu dace. Ma'aikatan asibitin ga sun haɗi mana wani abu da kin kai yankuri. Me kin kai yankuri?
To da tahiya zan yi, ni ce ko ba a sallame da ba, tunda in ni daɗe ina kwana nan kullum safe sai an biya kuɗin gado. Kuma yanzu ba wani aiki da aka yi mai saboda ba maganin da za a mai aikin gada shi. Duk son ka zo ana tambaya ina sauran magunguna, in ce babu. Jini da aka so nan da na hayyo ko awon majinin ba a yi ba saboda ba kuɗin shi.
To da kin kai yankurin gudu, ba ke jin tsoron kila in kin gudu ki je can kila ɗan ɗan ya rasu haka?
To ni dai da haka nan ne yanke shahara, ni ce ko da rasuwa zai yi kwamma in ta yi.
To Allah shi kyauta.
Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara. Kusan wannan baiwar Allah take zaune asibiti da ɗanta jariri mai sabo haihuwa, wadda suke neman ɗauki da agaji da gudunmuwa. Muna kira ga mutanen ƙasa da jihar Zamfara, duba da halin da suke ciki na ta auri mutum, ita dai gudun hijira ce, ta auri miji, shi ko mijin ya gudu bayan ya mata ciki, cikin ya zama tsohon ciki, ya gudu ya batta, an haihu babu magani, babu iccen wanka, babu suna ma yaron. Yau kuma ga yaron ya kamu da rashin lafiya zuwa asibiti, ba su da kowa sai Allah, sai kuma mu da mun ka shigo cikin wannan asibiti da kuma ainihin ma'aikatan asibitin suna koka musu, wanda ita baiwar Allah ga taso ta ɗauke yaron ta mata gudu, duk da jin zahin uwa da ɗa da ta sani tuna ta ko tana kwanci asibitin, babu kuɗin magani, babu wata hanya, babu wani mai taimako wanda zai taimake ta. Abinci ma sai makwabta an kawo musu, sun ga Allah su taimaka su yan mata ta ci. Kuma ga gadon da suke kwance kullum kuɗin shi karuwa suka yi. Kana an yi aune aunen jini da kuɗin magani da sauran duk abubuwan da ya kamata a yi, ba a yi ko guda ba saboda babu abun. Bisa ga haka muna kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara ko makwabta ko mutanen ƙasashen waje ko mutanen Najeriya da dukkan wanda ke bibiyan mu, a ba wannan mata agaji na gaggawa. Kasancewa su ma ma'aikatan asibitin sun koka ma abun, kuma sun tabbatar mana cewa so ta yi mata gudu ta ba asibitin. To in mata gudu na zata wanda a kwance asibiti ganin muka kamar mota ce ta lalace gareji. Idan mota ta lalace kan hanya matsala, don swakaci swakaci za nan ko asibiti ne cikin ainihin likitoci. Ya kamata a gaggauta ba ta gudunmuwa na gaggawa don a yi saving ɗin rayuwar shi wannan jariri, ba ma don ita, don shi ƙaramin yaron jariri wanda bai ma san abin da duniya take ciki ba. Bisa ga haka muna kira ga ainihin dukkan mutanen da ke neman mu don kawo korafi ko ɗauki, suna neman mu a ta number waya 081 324947, ko kuma a ofishinmu da yake Kambar Plaza a gaban Jari Bola kusa da Government House a cikin garin Gusau, ko kuma dukkan mai son ba wannan mata agaji a tuntuɓe ta wannan asibitin FMC don a zo a bata gudunmawa. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.